Jagorancin rundunar 'yan sanda ta ƙasa dai ne a kwanakin baya ɓullo da tsarin inshorar lafiya ga dakarun 'yan sanda da suka rasa rayukansu ko kuma suka samu rauni a yayin da suke gudanar da ayyukansu. Hakan da ya sa loto-loto rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara kan zaƙulo iyalan wasu daga cikin 'yan sanda da suka kwanta dama a faɗi tashin da ake na wanzar da zaman lafiya a jihar nan domin hannunta musu wannan tallafin kuɗaɗe. A wannan karon dai shiga ce ta kawo ga iyalan wasu jami'an 'yan sanda su 14 da suka rasa rayukansu a wannan fage, inda aka raba masu cikin kuɗi na fiye da naira miliyan 7 da dubu ɗari
This is a check of 1,200,000 naira issued to Ahmed Haliru.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Bunu, shi dai ne ya hannunta waɗannan cikin kuɗaɗe a madadin babban baturen 'yan sanda na ƙasa a helikwatar rundunar 'yan sanda ta jiha da ke nan Gusau. CP Bunu ya yi kira ga iyalan mamatan da su kyakkyawan amfani da wannan tallafi, musamman a fagen kula da karatun 'ya'yan da jami'an 'yan sandan suka bari.
On behalf of the Acting Inspector General of Police. So make sure you put good use to it for you and other members of the family. Is that clear, Ahmed?
Wasu daga cikin waɗanda suka amshi tallafin sun gode wa babban baturen 'yan sandan na ƙasa da kwamishinan 'yan sanda na jiha bisa wannan karamci da suka ce ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa, zai kuma taimaka gaya wajen rage raɗaɗin mawuyacin halin da suke ciki.
Mun gode, bari Allah ya bi tare da ku, ku da kuna cikin aiki nan a gama lafiya.
Tallafin da aka raban dai ya kama daga cikin kuɗi na naira 100,000 zuwa na naira miliyan 1 da dubu 200 kowannensu. Jamilu Ibrahim Gusau.